Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashabil Hussein. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne dai wanda yake kawo mana bayanai akan irin gudunmawar da mata suka bayar a cikin shirin, a cikin waƙi'a ta Ashura. Ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir, a tare da ni kuma akwai manya-manyan malamanmu irin su Malama Asiya da kuma Malama Khadija. Malama Asiya, muna muku barka da zuwa a cikin wannan fili na mai albarka. Yawa Malama Khadija kuma muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na mai albarka.
Barkamu.
To kai tsaye za mu koma zuwa ga Malama Asiya. Ko za ku yi ko akwai wani ɗan ƙarin haske akan tambaya ta baya da muka yi muku?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To idan masu kallon mu suna tare da mu, tambayar dai ta ƙunshi yaya za mu yi mu mu aiki da wannan aya ta mawadda.
Na'am.
To mun dai faɗa a taƙaice sosan gaske saboda kamar wani maudu'i ne mai faɗi. Inda muka kawo wasu ɗan dalilai guda uku. Na farko muka ce wannan mawadda ɗin idan mun yi alkhairin yana dawowa gare mu ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya mana bayani a cikin aya ta 47 cikin suratul Saba.
Na'am.
Idan kun yi kun ba wa Manzo sallallahu alaihi wasallama wannan ajir ɗin, wannan ladan nasa, to na kanku zai dawo. Ba zai rage shi da wani abu ko ya ƙara shi da wani abu.
Ba zai ƙara shi da komai.
Sannan dalili na biyu, mun ɗan yi bayani a taƙaice kan mu asalin mu, ruhin mu daga Ahlul Bait alaihi salam yake. To a adatance mutum ya kamata ya ƙaunaci iyayensa, ya so su, ya ƙulla alaƙa da abokantaka da su mai ƙarfi, kuma adatan ya yi musu wannan mawadda ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko da ba a ce maka ba to ya kamata ka yi, kamar iyayen mutum na jiki.
Lallai kam.
Dan an tambayi mutum an ce kana son iyayenka, zai ce wannan wace irin tambaya ce. To balle kuma iyaye na asali na ruhi.
Lallai kam.
Sannan na uku muka ce ya kamata mu fahimci mu su waye. Ta hanyar ne za mu gane cewa mu muna da wani abu wanda yake ake ce masa sarrai. To idan ba mu sa wannan sarran namu a hanya madaidaiciya ba, muka sa shi a wajen rayuwar duniya da dogon buri, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsoracewa al'ummarsa mu kenan akan dogon buri da kuma tsoron mutuwa, to zai zamantuwa mun halaka.
Na'am.
To shi yasa aka ce mu so Ahlul Baiti, Manzo sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti burbushin kowa, hatta kawunan mu. Saboda a lokacin ne idan suka nuna mana madaidaiciyar hanya, babu wani gunaguni, za mu bi su mu musu biyayya. Shi yasa Allah ta'ala za ki ga harshen da ya yi magana da mutum, mutum wanda ake cewa mutum, wanda ya san me yake yi, wanda yake da hankali, wanda muka bayani akan ma'anar hankali, mai basira, za ki ga yana ce masa inna Allaha yuhibbu ne ko kuma inna Allaha la yuhibbu.
Lallai kam.
Ni ne kika ji Allah ta'ala ya sa azaba, to na masu taurin kai ne, na masu kunnen ƙashi ne.
Na'am.
Amma shi asalin magana Allah ta'ala a Alkur'ani, wanda kamar wasiƙa ce ta so da ƙauna daga mahaliccinmu, yana magana ne da soyayya. Shi ne ya ce inna Allaha yuhibbu misali tawwabi wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allaha la yuhibbu masalan misali wani abin daban.
Na'am.
To wanda ya san me yake yi zai yi aikinsa ne akan soyayya ta Allah. Tunda Allah yana son abu to zan yi, baya so ba zan yi ba. To ya hakan zai kasance a lokacin da ya fi son Allah da Ahlul Bait fiye da kowa? To idan kai haka, amfanin kanwa zai dawo? Kanka zai dawo.
Lallai kam.
Saboda ka yi musu biyayya, ka bi hanya madaidaici. To wannan dai a taƙaice ne sosai da muka bayar da ita wannan amsa ɗin insha Allah.
To sannan ku malama, sai kuma tambaya da ta gaba take cewa shin iyaye mata akwai rawar da za su iya takawa wajen tarbiyyar yaransu Da ma al'umma baki ɗaya wajen aiki da ita wannan ayar Suratu Shura aya ta 23, kamar yadda matan da suka kasance a filin Karbala tare da Imam Hussein alaihi salam suka yi aiki da ita har suka zama abin koyi.
Aha, to mu ma mata wani irin rawa za mu iya takawa domin mu yi biyayya, mu ɗauki matan Ashura a matsayin samfur.
Eh. Na'am.
Sannan kuma mu yi aiki da wannan ayar wajen tarbiyyar yaranmu da kawunan da al'umma baki ɗaya.
Eh. Eh.
Tambayar da ta gabata ƙila kamar ana magana akan tarbiyyar kawunanmu, yanzu kuma tarbiyyar yaranmu.
Eh. Mm.
To abu ne a fili. Ita tarbiyya da muka sani wani maudu'i ne wanda yake da wani irin faɗi mai yawa.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa ana fara tarbiyyar mutum ne tun shekaru 20 kafin a haife shi.
Mm.
Kenan tun lokacin uwa da uban su ma suna yara.
Lallai kam.
Kenan irin tarbiyyar da mahaifa suka samu ita za su ba wa yaransu. Kun gane ai?
Eh.
Idan ba ka da abu, ya za ka ba da shi? Idan ba ka da tarbiyya, ta ya za ka iya bayar da ita?
Lallai kam ba zai yiwu ba.
To idan kana so ka yaronka ya zama mai tarbiyya, farko kai kanka sai ka tarbiyyantu ne.
Lallai kam.
Yanda kake so yaronka ya zama, to kai ka zama haka, an gama. In dai kana so yaronka ga yanda zai zama, to ba yanda za ka ce yaronka kai yayi ƙarya kai kana ƙarya. Ba yanda za ka ce yaronka kai yayi wani abu mara kyau kai kana yi.
Lallai kam ba zai yiwu ba.
Duk abin da kake so yaronka ya zama kai ma ka zama.
Lallai kam.
To saboda su yara suna ganin mu ne a matsayin samfur. Duk abin da suka ga mun yi shi za su yi.
Na'am.
Ita kuma tarbiyya wani maudu'i ne mai faɗi sosan gaske wanda za mu ga cewa su matan Ashura sun ba shi muhimmanci kuma sun yi. Shi yasa sai muka ga cewa me inda suka hau suka bi wannan tafarkin yaran ma sun biyo su sun bi.
Eh.
Saboda an ce ka yi ka zama yanda kake so yaronka ya zama.
Na'am.
Tun kafin su yi ma auren sun san kansu, sun san wa za su je su aura su yi rayuwa da shi.
Eh.
Kafin a samu cikin yaron an ɗau lokaci ana tarbiyyar kai, ana tarbiyyar ruhi domin a samu wannan tsaftataccen yaron. A lokacin samun yaron shi ma an sani wane irin abinci za a ci, a wane lokaci za a yi, a wane dare za a yi, a wane rana za a yi, a wane irin ɗaki za a yi, me hasken ɗakin, me suke kallo, me suke tunani, cikinsu a cike yake, yunwa suke ji, suna cikin ɓacin rai, ba sa cikin ɓacin rai, rana ta yi kusufi, wata, duka abin dubawa ne duka wanda ya zo mana birjik a ruwaya.
Na'am. Eh.
In kana so yaronka ya zamanto mahaddacin Kur'ani, ga lokacin da za ka yi, ga yanayin da za ka yi.
Lallai kam.
In kana so ya zama mai huɗuba, ga shi. In kana so ya zama ma mai zubar da jini, ga yanda za ka yi.
Mm. Eh.
To duk sun je sun nemi wannan ilimin. Mun faɗe shi ne fa a dunƙule. Duk iyaye dole su je su nemi wannan ilimin, su san a lokacin da za su.
Eh.
Bayan an samu ciki, wanne irin abu uwa take yi, me take kallo, me take ci, me take tunani, me take sauraro, wane irin chatting take yi, me take aikatawa, da wa take mu'amala, fuskar wa take gani, me take, sautin wa take ji.
Na'am. Na'am.
Kin gane sautin gulmace gulmace take ji ko sautin Alkur'ani misali, sautin wa'azi take ji ko kuma sautin yi da wani.
Eh. Na'am. Na'am.
Duk yana tasiri. Sannan a zo wajen shayarwa, in tana shayar da ɗanta me take, wane abinci take ci, mahaifi wane irin abinci yake kawo yaro.
Eh. Na'am.
Tana kallo ne tana shayarwa ko kuma fim ɗin da take kallo wane iri take kallo, wayar da chat, duka.
Na'am. Eh.
'Yan uwa muna so mu ne a dukkan su wa'annan ɗaya bayan ɗaya, da alwala take shayarwa ko ba da alwala, ta kalli alƙibla ko ba ta kalla ba, da yaron take hira ko ba da yaron take hira, salati take, addu'a take lokacin da take bayar masa da shayar da shi ko ba shi.
Eh.
Duka yana wannan tasiri.
Eh.
Shi ne duk sai mun kiyaye wannan, sannan ne za mu iya taka rawar gani wajen mu ga cewa mun sami yaran da za su yi tarbiyyar su zama kamar yaran Ashura da iyayensu suka yi tarbiyya.
Eh. Eh. Mm.
In ba mu lura da irin wannan bashi, to kin ga a zo a gama shekara 2, a zo shekara 7 farko, shekara 7 na biyu, shekara 7 na uku, har shekara 21.
Na'am.
Sannan fa ka ce to yanzu yaro ya zama ka sallama shi, dama shekara 3, 7 na uku wazirinka ne.
Eh. Na'am.
Kamar yanzu babu ba da umarni ko wani abu, a shawara za ku yi ma abu.
Eh.
To ya yi shekara 21 ka gama da shi, to shine zaka lokacin zaka ce bisala. Ko tun kafin ka samu cikin shi za ka yi ta fama har ya kai shekaru 21.
Eh. Mm.
To shine za mu samu wannan natijan mai kyau. Idan ba mu yi haka ba, ba za mu samu.
Mm.
To lokaci ya yi.
Lallai kam. To afuwan malama, za mu katse ku, za mu koma zuwa wajen malama insha Allah. To Malama Khadija, ɗazu kuna yi mana bayani, to sai kuma muka katse ku.
Shirin gaba da ya gabata kuna mana bayani, to sai kuma muka katse ku. Lokaci mana halinsa, insha Allah za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwahi allati hallat bi fina'ik. To masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci, sannan muna taya ku juyayin zagayen watan Ashura, watan Muharram, wata na baƙin ciki da tuna abubuwa da aka yi wa ahalin gidan annabta, tsira da aminci Allah su tabbata gare ku. Malama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To idan ban manta tambayar da kuka yi ba shine matan gidan annabta ko mata sharifai. Su waye suka halatta ko sunan waɗanda suka halarci wannan waƙa, sannan wacce irin gudunmawa suka bayar da dangantakar su da annabin tsira? Haka ne ko?
Haka ne.
Kamar yadda muka fara bayani, mun ɗauko Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wanda a taƙaice muka ce ya ce ga Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muka duba gaba da ba zai zama ita Banu Hashim ce.
Na'am.
Wanda muka ɗan yi tsokaci akan gudunmawa da ta bayar tun daga fara tafiya zuwa ita wannan ƙasa ta Karbala ko wannan mahalli da waƙi'a ta afku, har zuwa ita waƙi'a Karbala, inda muka faɗi kaɗan daga cikin gudunmawar da ta bayar, irin magana da su Imam Hussein alaihi salam da zai zama wajen maganganu da shi na sauƙaƙa masa raɗaɗi ko a faɗi abin da zai mutum zai sa wannan azabar da yake ji ta ɗan yi sauƙi. Mun faɗi kula da yara da har da ita aka yi, wanda shi mun zo har bayan waƙi'a Karbala da ta jagoranci wannan tawaga da ta rage ta mata da yara marasa iyaye da kuma matan da suke ba ɗan ba miji.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan da rago 'ya'yan gidan annabta ko kuma mazan da suka ragu sakamakon rauni da aka yi ko shi Imam Sajjad salamullahi alai, wanda ya kasance yana fama da rashin lafiya, ga masifu da suka faru, to wannan zai ƙara taɓa ruhin mutum.
Na'am.
Wannan kenan. Mun zo gurin da aka shigo da su Kufa, bayan an gama kallon su an zo zuwa fadar Ibn Ubaidullah Ibn Ziyad. To a nan gurin za mu ga shi Ubaidullah Ibn Ziyad ɗin farko kamar ma bai gane su waye ba. Ya ce wace ce waccan, misali da tawagar ta ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Aka ce waccan ai Zainab ce salamullahi alaiha, yar Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Bayan ya ji haka, bayan maganganu haka da suka wakana, sai yake cewa wannan magana Ibn Ziyad ce kenan. Alhamdulillahi alladhi fadahakum wa qatalakum wa akdhaba ahwadisakum aw hawadisakum masalan.
Na'am.
Wannan shine abin da ya ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Me yake cewa shine farko ya godiya ga Ubangiji subhanahu wataala. Sai ya ce na gode Allah da ya, me za a ce, tarwatsa ko ba tarwatsa ba, ya bayyana komai naku a fili, sannan ya kashe hutun da duba da cewa an kashe Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
An kashe 'ya'yansa da ragowar sahabbansa. Me yake so ya nuna anan na cewa an kashe ku sannan an ƙaryata abubuwan da kuke faɗi ko kuma hawadis da kuke bayani akai. Amma gurba za mu ga wannan waƙi'a ta Karbala ta faru ne a tsakanin, za a ce a faɗe, musulmai dukansu.
Na'am.
Da ɓangaren Yazidu da ɓangaren Imam Hussein alaihi salam. Ko ba haka me yake so ya ce tunda musulmai ne da musulmai ɗaya ne yake abu ba daidai ba, ɗaya daidai.
Lallai.
To na ina so nuna cewa wanda ya tarwatsa komai da kuke ko ya bayyana shine abin da kuke misali ba akan daidai yake ba, yake so ya ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Wanda zamu ga Sayyida Zainab a nan gurin me tace, ita ma ta bashi amsa, ita ma farko ta yi godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan ta ce akramana bi nabiyhi. Menene tana so ta kuma can sai ta ce na gode wa Allah da ya karrama mu da annabinsa. Annabi kamar ya zamu ga cewa annabin tsira shine sanadin halittar kowa ko sanadin samuwar duniya gaba ɗaya. To shine take cewa alhamdulillah, na gode da Allah ya azurta mu da annabin sa fiyayyen halitta wanda yake yafi duka ragowa annaba, za ci ko duk wasu mawjudat samammu masu na daraja.
Na'am.
Wannan kenan. Bayan ta faɗa haka ta ce wa taharna min ar-rajs. Ne misali kuma kace Allah ya tsarkake mu daga duk wani abu da ya shafi ƙazanta, abu mara kyau, asuma kenan wa'annan abubuwa. Wanda zamu ga wannan magana take aya ce ta nuna. Guda ɗaya a hadisul kisa ne ta take da Allah yake ambata aya ta hanyar Jibril. Ko aya Qur'anin ne mai girma, aya ce da ta nuna wa taharakum tadhira. Allah ya tsarkake su su ma'asumai ne. Wannan kenan. Bayan ta gama wannan me take cewa innama yafdahul fasiq, yani wanda yake tarwatsa ko abubuwan suke lalace suke bayyana, fasiki. Wannan tana magana da shi Ubaidullahi Ibn Ziyad kenan, shine fasiki. Bayan ta faɗi wannan sai ta ce wa yukdibul fajir, ko.
Wa yukadhibul fajir. Misali, sannan ya ƙaryata wanda yake fajiri ne, wanda baya bin hanyar daidai.
Na'am.
Wannan kenan. Sai ta ce wa huwa ghairuna walhamdulillah. Misali cewa ba mu ba ne ba, ku ne. Misali ba ta ce ku ne ba kai tsaye, amma dai mai magana ta take nuna ba mu ba ne ba, alhamdulillah. To kin ga shi Ibn Ziyad inda ba mahaukaci ba ne ba, ya gane da shi take.
Lallai kam.
Aka ce wani lokacin ya fusata. Da ya fusata har ya zo ma kamar zai cafki Sayyida Zainab ɗin ko zai sa a kashe ta, abubuwa dai masu kama da haka. To wanda suke gurin sai suke nuna masa mace ce, mace Allah ya ɗauke mata wannan naƙisal aqal ce, misali ta naƙisatul aqal. Hankalinta ba cikakke ba ne ma, irin wannan abubuwa.
Na'am.
Bayan wannan za mu ga akwai sanda yake so wannan kinga wata gudunmawa ce kenan da Sayyida Zainab ta bayar wajen. Wannan raunin da take ciki fa bai hana ta ta mayar masa da martanin da ya kamata ba a wannan lokacin. To sai gurin da za mu ce bayan ta fara magana huɗuba ta, ina jin wannan mutane da suke tun da ya shi Ubaidullah bin Ziyad ɗin ai sai da ya tara mutane gaba ɗaya a fadarsa, ko mu ce dai mutane masu yawa. Ta tashi ta yi huɗuba, ta faffaɗi misali bayanin irin abubuwan da aka yi musu, me ya faru a waƙi a Karbala, wasu dai daga ciki. Sai shi Imam Sajjad ɗin yake cewa misali ammati ki shiru, yace mata ki shiru, sai shi ya ɗora. Bayan ɗora sai shi Ubaidullah bin Ziyad ɗin zuwa gurin da yake tahdid, me za a ce, tsorata Imam Sajjad akan cewa tunda ya faɗa masa magana ce kusan makamanciyar magana Sayyida Zainab, irin ta fusata mutum, sai yake cewa misali zai kashe shi in bai shiru ba haka irin. Sai ya ce shin tsorata ni kake akan ka kashe ni? Mu da menene a imma menene in ma qa'ada au qama. Shine misali ko dai sun yi shahada ne ta hanyar sun yi ƙiyam ko kuma an kashe su ne. Ɗayan biyun wannan ne kenan, wannan ba baƙon abu ba ne a gurinsa.
Lallai kam.
To za mu ga gurin da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, bayan shi ɗin Ubaidullah bin Ziyad ya fusata. Sai ya kawo kamar zai kashe Imam Sajjad ne ko ya ba da umarni a ɗauke shi daga gurin a je a yi ta dukan shi haka dai har an kashe shi. Sai take ce mishi shin wannan abin misali kisan gillar da kai mana ta umarni da Yazidi ya baka bai ishe ka ba, sai ka ɗauki wani jini wanda ya fi wanda ka ɗauka? To nan dai maganganu suka wakana har ya haƙura ya fasa kashe shi. To kin ga wannan ma me muke so mu ce wata gudunmawa ce da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta bayar. Ta menene? Ta kare Imam Sajjad alaihi salam a wannan lokaci. To wannan Bismillah.
To, afuwan malama, Afuwan, za mu koma, ana mana ishara cewa za mu koma zuwa kan malama. Insha Allah, Malama Asiya, kuna da yi mana shimfiɗa a cikin tambayar da muka yi muku. Insha Allah muna so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To insha Allah muna magana ne akan rawar da iyaye za su iya takawa wajen tarbiyyantar da yaransu, su ɗauki matan Karbala a matsayin samfur.
Na'am.
Wajen aya da wannan aiki da wannan aya ɗin. To mun faɗa a dunƙule kafin ya zamanto an samar da yaro duniya, ya zamanto an shirya masa. Su ma iyaye su shirya abin da za su tarbe shi da shi na daga tarbiyya, san cewar wannan amana ce Allah Ta'ala ya ba su.
Lallai.
Kuma dole ne su mai da wannan amanar yanda ya kamata, ba da yanda ransu yake so ko yanda al'adu suka sabar. Misali a ce mu al'adunmu a ƙasar Hausa, al'adun Malam Bahaushe, ko bai yi daidai da addini ba, ko kuma abin da su aka yi musu kawai za su tashi su ce za su yi, su tafi da yaron akan haka. Wannan ba daidai ba ne, babban kuskure ne.
Na'am.
Mutum ya tambayi kansa, duk wanda zai ke shirin kawo yaro ko yake da yaro, littattafai nawa ya karanta na tarbiyya, jawabai nawa ya ji na tarbiyya, malamai nawa ya tuntuɓa ya tambaya akan al'amuran tarbiyya, waɗanda suka yi cikakkiyar tarbiyya masu kyau, wani irin tajriba ya iya ɗauka daga gare su.
Na'am.
Ya san cewa yaro da yaro yana da bambanci. Ba zai yiwu ya kwatanta wannan yaron da wannan yaro ba, ko da 'yan biyu ne aka haife su, kowa da kususiyar shi, kowa da halin shi, kowa da yanayin shi. Ba zai yiwu a tafi da su tare ba. To abin da zai baka mamaki da mu, idan mutum zai sai wata na'ura kamar wayar hannu ko keken ɗinki, ba zai siye ta haka nan ya yi amfani da ita dunkun yadda ransa yake so ba. Ya san cewa za ta lalace ko ya ɓata ta, ya asarar ta gaba ɗaya ko? Idan bai san kanta ba, ina zai je?
Sai ya bincika. Ko ba haka ba? Hakan nan kai keken ɗinki wannan abu mai sauƙi. Yana misali wata ta saya ko wani. Haka nan ba za ki ga ka ɗauki keken ɗinki kawai ka hau mummurɗa shi ba. Dole sai ka san kan shi ko? To amma me yasa hankalinmu ba zai ba mu cewa mutum fa za mu haifa? Mutum mai sunan mutum wanda wajibi ne mu kai shi matsayin da Allah Ta'ala ya ce khalifa na ne a doron ƙasa. Ya siffanti da siffofin Allah kyawawa. Ta yaya kawai a dunkum kawai tunda kowa yana aure mu ma bari mu yi, tunda kowa yana haihuwa mu ma mu yi. Kawai ka haife shi kuma ka ce wai kana so ya zama wani bawan Allah, ai ba zai yiwu ba. Bayan da za a yi ka hau keke baka san kanshi ba, kai ta murɗe murɗe ka ce zai maka ɗinki. Sai ka je ka nemi. To kenan har ɗan keken da za mu sa kuɗi mu siya ya fi ɗan da za mu haifa daraja kenan. Muka shiru muka yi tunani, haka ne fa. Shi yasa tunani ya fi saurin kai bawa ga yardar Allah akan aiki. Kawai ka zauna kai tunani sai kiga ka canja wa rayuwarka samfur. Sai ka ce to kenan ni keken ɗinki na ɓata lokaci na koyo ɗinki, na san kanshi, amma yaro na ƙila na ba da awanni wajen 100 kafin in koyi ɗinki in zama cikakkiyar tela ko? Yaro na na taɓa ba da awa 1 na karanta littafin tarbiyya a kan shi. Na taɓa ba da awa 1 na ji jawabin yadda ake tarbiyya a kan yaro. Kai na taɓa ba da awa 1 na san ni wane ne ni kaina. Mutum bai san kanshi ba, zai je kawai ya jajibo kowane abokin rayuwa ya je ya yi aura. To baka san kanka ba, ta yaya za ka san wancan? Kuma kawai a kowane lokaci, a kowane yanayi kawai a sami yaro. Alhali idan za ka koyi wani abu sai ka ba da awanni ka ba wannan. Shin a ƙashin kaina ni awa nawa na bayar na je na san ni waye? Matar da zan aura ko mijin da zan aura ba wani sani ne masa? Ɗan da zan haifa wani irin sani ne masa? Ba mu yi ba. Amma idan ajuzuwa ne, azuzuwan ɗinki ne, azuzuwan saƙa ne, azuzuwan kwamfuta ne, azuzuwan abubuwa, za ki ga mun ba da awanni mun koya. Amma a ƙashin kanmu ba za mu yi wannan ba. Shin Allah Ta'ala ba zai tambaye mu ba? Ya kamata mu tambayi kanmu wannan, ko ba haka ba ne? To, a taƙaice, a dunƙule, Imam Ali alaihi salam yana cewa ma min harakatin illa wa anta muhtajin fiha ila ma'arifatin. Babu wani motsi, wani aiki da mutum zai yi face yana da buƙatar sani da ilimi a wannan abu. In dai ka ce za ka shiga abu dunkum baka da ilimi, to ka za ka ɓata. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, in dai jahili ya shiga abu baya da sani, to abin da zai ɓata ya fi wanda zai gyara. To in dai mutum bai san kanshi ba, dunkum na farko, bai san abokin rayuwar da zai aura ba, dunkum na biyu, yaron da ya zai haifa bai san yadda zai haife shi ba, bai san yadda zai tarbiyyar shi ba, dunkum na uku, zai ba da natija mai kyau? Ba zai bayar ba. To ko takun ƙafarka a ƙasa da za ka yi, kana buƙatar ilimi. Idan mutum ya sa ƙafar shi a haka, ƙashinsa zai karkare. Idan ya sa a haka zai karkace. Addini cewa ya ka sa a haka. Ko takun ƙafa a ƙafa sai da addini ya koya mana. Ta yaya za mu yi tunanin wajen tarbiyyar yaran mu addini bai ce komai ba? Ba abin da ya bar mana. To shine
Malama afuwa. Ana ce mana lokaci yayi. Insha Allah muna godiya da abin da kuka karanta mana. To Malama Khadija kuma muna godiya. To masu kallon mu yau duka duka a nan ne lokaci ya mana halinsa. A madadin ni da nake gabatar da shiri nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.